ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل في السر والعلن، وتزودوا فإن خير الزاد التقوى. إخوة الإيمان، فإن الرفق واللين في التعامل مع الناس من الأخلاق العظيمة والخصال الحميدة التي حثنا ديننا الحنيف على التخلق بها. قال الله تبارك وتعالى: ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم، ولا يلقاها إلا الذين صبروا، وما يلقاها إلا الذين صبروا، ولا يلقاها إلا الذين صبروا، وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم. أيها الأحبة، اعلموا رحمكم الله أن من يتخلق بالرفق واللين ويتصف به يعطى خيرا كثيرا. قال عليه الصلاة والسلام: إن الله يحب الرفق في الأمر كله. وقال أيضا: من حرم الرفق حرم الخير كله، أو من يحرم الرفق يحرم الخير. وقال عليه الصلاة والسلام: إن الرفق لا يكون في شيء إلا زانه، ولا ينزع في شيء إلا شانه. عباد الله، فعليكم بالرفق واللين في بيعكم وشرائكم وفي معاملاتكم كلها. جاء في الحديث الذي برجل بال في مسجد النبي صلى الله عليه وسلم، فقال عليه الصلاة والسلام لمن حوله: فإنما بعثتم ميسرين ولا تبعثوا معسرين. أخرجه البخاري. وقال عليه الصلاة والسلام: رحم الله عبدا سمحا إذا باع وإذا اشترى وإذا اقتضى. أخرجه إمام البخاري. اللهم ارزقنا الرفق واللين في حياتنا كلها. اللهم وجعلنا من عبادك الرحماء يا عفو يا غفور. وصل اللهم وسلم وبارك على النبي الكريم.
اللهم صل على سيدنا.
الحمد لله وكفى. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تمسك بسنته واهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، عباد الله، صلوا وسلموا على خير البرية، عملا بقوله تبارك وتعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah madaukakin sarki. Muna gode masa, muna neman taimakon Allah. Muna neman Allah ta'ala ya tsare mu daga sharrin kawunan mu da kuma sharrin miyagun ayyukan mu. Hakika duk wanda Allah ya shiryar da shi babu wanda zai batar da shi. Haka wanda Allah ya kaddare shi da bacewa kuma bai da mai shiryawa, Ubangiji ta'ala ya shiryar da mu. Ina shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, shi kadai yake bai da abokin tarayya. Haka ina shaidawa lalle Annabi Muhammad, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, bawan Allah ne kuma manzon Allah ne. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata gare shi da sahabbansa da iyalansa da dukkanin waɗanda suka biye musu da kyautatawa har izuwa tashi alkiyama. Bayan haka, ya ku yan uwa masu imani, ina muna wasiya da ni kaina akan mu ji tsoron Allah mai girma da buwaya. Mu ji tsoron Allah a fili, haka nan mu ji tsoron sa a ɓoye. Mu yi ƙoƙari yi wa kanmu guziri domin gobe alkiyama, amma mu sani mafificin guziri in ji Allah shine jin tsoron Allah. Ya ku ’yan uwa masu imani, lalle haƙiƙa tausayawa da sauƙaƙawa a cikin mu'amaloli na mutane Na daga cikin ɗabi'u masu girma, na daga cikin halaye ababen yabawa waɗanda addininmu na musulunci ya umurce mu akan ɗabi'antuwa da ire-iren waɗannan halaye. Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana cewa kyakkyawa ba su zamantowa ɗaya da waɗanda suka zamanto mummuna ne. Tunkuɗe da kyakkyawa bisa ga wanda ya munana al'amari izuwa gare ka, kai ka aikata kyakkyawa izuwa gare shi. Idan kai haka, sai ya zamanto wanda yake akwai ƙiyayya, akwai adawa tsakaninka da shi, zai yi wayi gari ya koma kawan masoyinka ne mafi soyayya izuwa gare ka. Babu wanda yake dacewa da waɗannan halaye na tausayawa da sauƙaƙawa sai waɗanda suka zamanto masu hankurtar da zukatansu bisa ga abin da suke da kwaɗayi a kan shi, kuma babu masu samun wannan abu sai waɗanda suke da rabo mai girma a nan duniya da kuma rabo mai girma a gobe alkiyama. Ubangiji ta'ala ya sanya mu a cikinsu. Ya ku ‘yan uwa masu imani, mu sani haƙiƙa siffantuwa da ɗabi'a ta tausayawa, siffantuwa da ɗabi'a ta sauƙaƙawa ga al'umma yana daga cikin ɗabi'u masu girma waɗanda duk mutumin da ya siffantu da irin waɗannan ɗabi'o'i, to Ubangiji ta'ala yakan ba shi alkhairi mai yawa, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah yana cewa lalle Allah mai sauƙaƙawa ne, Allah mai tausayawa ne, da haka yana son sauƙaƙawa da tausayawa a cikin al'amura gabaki ɗaya. Ubangiji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙara faɗin cewa lalle duk mutumin da aka haramta mai sauƙaƙawa a cikin zuciyarsa, bai iya sauƙaƙawa al'umma a cikin al'amari na mu'amalar da yake yi da waɗannan al'umma, to an haramta mai alkhairi ga baki ɗaya. Ko kuma manzon Allah yake cewa wanda ya haramta wa kansa, shi da kanshi baya son sauƙaƙa ma al'umma, yana son al'umma ta shiga cikin tsanani, yana son al'umma ta zamanto cikin tashin hankali, to ya haramta wa kansa samun zaman lafiya. Manzo Allah ya ce ya haramta wa kansa kuma samun alkhairi mai yawa. Ubangiji ta'ala ya tsare mu. Nabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa babu wani al'amari wanda sauƙi zai shiga cikin wannan al'amarin face sai abin ya zamanto abin ado wa mutane, sai ya zamanto abin soyuwa ga mutane. Haka babu abin da tsanani zai shiga cikinsa kuma face wannan abin sai ya zamanto mummuna ne a idanun mutane, sai ya zamanto mutane ba su buƙatar wannan abin saboda tsananin da ya zamanto a cikinsa. Don haka ya ku bayin Allah, ku zamanto masu sauƙaƙawa al'umma a cikin dukkanin al'amura na rayuwa, a cikin kasuwanci, cikin zamantakewa, a cikin mu'amala, a cikin duk abin da za ka yi da mutane, zamanto mai sauƙaƙawa ne a cikin wannan al'umma. Kar ka zamanto mai neman tsanani wa al'umma, kar ka zamanto mai neman musguna wa al'umma, kar ka zamanto mai sanyo al'umman nan ta zamanto cikin tashi hankali. Yayin da ɗan adam ya samu kanshi a cikin wannan halaye da waɗannan ɗabi'u na son tsanani wa mutane, na son bai son sauƙaƙa wa al'umma, to ya haramta wa kansa samun dukkanin alkhairan duniya da kuma alkhairan na ranar alkiyama. Ya ku ‘yan uwa masu imani, ku zamanto masu sauƙaƙawa a cikin kasuwancinku, ku zamanto masu tausayawa a cikin saye da siyarwar da kuke yi, a cikin mu'amalolin da kuke yi, ku zamanto masu sauƙaƙawa ne ga wannan al'umma, musamman a wannan lokacin da bai zamanto al'umma ya zamanto abu ne wanda idanu suna gani, hankali ya shaida, ƙwaƙwalwa ta yi tunani akan haka, ta gane cewa al'umma tana cikin tsanani. Da haka ya ku ‘yan kasuwa, ku tausaya wa al'ummar da kuke rayuwa a cikinta, sai Ubangiji ya sanya albarka a cikin kasuwancinku. Ku tsananta wa al'umma a cikin abin da kuke kasuwanci, ku kuma sai Allah ya tsananta muku, Allah ya kulle muku. Jiya ko shekaran jiya, yau ko gobe, ba su ne za su sa ka zamanto mai arziki ba, a'a, Ubangiji ya rubuta maka za ka yi arzikin nan ko ba za ka yi shi ba. Ka tsananta ko baka tsananta ba, ka sauƙaƙa ko baka sauƙaƙa ba, kowane ɗan adam Allah ya rubuta mai abin da zai samu na arzikinsa. Za ka yi dukiya ko ba za ka yi ba, za ka yi ko ba za ka yi ba, wannan abu ne wanda Ubangiji ta'ala ya tsara ma kowane al'umma. Kowane mutum Allah ya tsara mai wannan, da haka ya kai ɗan kasuwa, sauƙaƙa ma wannan al'umma da kake rayuwa a cikinta. Kar ka ga cewa yau ga wata hanya ta buɗe maka wadda kana ganin za ka samu kuɗi, kana iya samu wannan kuɗin, amma shin kuɗi ne masu albarka ko ba masu albarka ba ne? Kana iya samun arziki, amma shin arzikin za ka ci shi a cikin kwanciyar hankali ko ba za ka ci shi a cikin kwanciyar hankali ba? Don haka sauƙaƙa ma wannan al'umma, matuƙar za ka tsananta ma al'umma, wallahi sai Allah ya tsananta maka. Duk mutumin da zai tsananta ma al'umma, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi addu'a ya ce, ya Ubangiji, duk wanda ka ɗauki wani ɓangare na shugabancin al'ummata ka ɗaura a kan shi, ya sauƙaƙa musu, Allah ka sauƙaƙa mai. Ya Ubangiji, wanda ka ɗauki wani ɓangare na jagorancin al'ummata ka bashi ya tsananta musu, ya Ubangiji ka tsananta masa. Duk wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi addu'ar Allah ya tsananta mai, wallahi babu wanda zai yi addu'ar kuma wannan tsananin ya kwaranye masa. Wallahi sai ya haɗu da wannan tsanani. Da haka ya ku ‘yan kasuwa, ku tausaya wa al'ummar da kuke rayuwa a cikinta, ku tausaya wa mutane waɗanda kuke rayuwa a cikinsu, suna cikin tsanani, suna cikin buƙata na al'amurra masu yawa, amma ku kuma kun kulle, kun liƙe, kuna ganin haka ne zai sa ku zamanto masu wadata. Wallahi ba za ku wadata ba. Wadata ita ce wadata zuci, abinda Allah ya baka na zuciya na wadata shi ta ce babbar wadata. Amma arzikin da Ubangiji zai baka yau ko gobe yana iya karewa, kana iya tara shi jiya da yau da gobe da jibi, a neme shi gata a rasa, ya kare. Yawa aka yi sun wuce, ka allam tagna bil amsi, kamar ba su ba ne jiya aka mora, yau sun zamanto talakawa a lokacin da suke fariya da abin da Ubangiji ta'ala ya basu. Ƙaruna ya yi fariya da abin da Allah ya bashi, wanda har yana ganin iliminsa ne da iyawarsa ita ta sanya ya samu dukiya. Ubangiji ta'ala ya ce, ina fa khasafna bihi wa bidarihi al-ard, sai muka tunkuɗa shi da shi da dukiyarsa da kuɗin nasa duk muka nutsar da su a cikin ƙasa. Fama kana lahu min fi'atin yansurunahu min dunillah. Ubangiji ta'ala ya ce bai da kuma wani wanda zai taimake shi bisa ga kamun da Ubangiji ya masa, sai dai in Ubangijin ne ya taimake sa. Da haka ya ku bayin Allah, duk wanda yake so Allah ya taimake shi, to ya sauƙaƙa ma al'ummar da yake rayuwa a cikinta, sauƙaƙa mata, sai Ubangiji ta'ala ya sanya ma abin da ka samu albarka, abin da za ka samu Ubangiji ya ƙara mai albarka, ka samu wadatuwa a cikin zuciyarka. Amma lokacin da zuciyarka ta yi baƙi, ya kai ɗan uwa, ta yi kan kana ganin ga lokacin da za ka samu kuɗi yayi, kana iya samun kuɗin yanzu ko an jima ka samu kuɗin, ba mamaki awa 2, awa 1, minti 30, minti 5, sai gwanda guda ne kila ya rage maka ma ka bar duniyar, ka ƙara samun kuɗin ka tara, yau sai Ubangiji ta'ala ya ɗauke ka, ka bar dukiyar waɗansu ne za su gadi wannan dukiyar, su gade ta, aikin ƙware za su yi da ita ko ba aikin ƙware ba, me ka mora a cikinsa? Ya kai ɗan uwa, yayin da ka sauƙaƙa ma al'umma, za ta yi maka addu'a, za ta yi maka addu'a, Allah ka ƙara dukiyar wani albarka, ɗan kasuwa wani Allah ka yi mai albarka. Yayin da ka sauƙaƙa musu haka za su yi maka, amma yayin da ka musguna musu, kai Allah waddan wani, kai Allah ya tsine ma wani. Idan Allah bai ji addu'ar wani ba, akwai wani wallahi da yayi maka addu'a Allah ya karɓa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku ji tsoron talaka, ji tsoron talaka wanda kanshi futuk futuk yana da gashi, bai da ma kuɗin da zai iya zuwa wajen mai aski ya mai aski, saboda tsaba talauci. Talauci ya mai kanunu, bai da abin da zai je ya kai a mai aski. Amma yau manzo Allah ya ce da zai daga hannu ya ce Allah halakawa ne, manzo Allah ya ce wallahi ko sai gwani ba za ka ƙara ba, Allah zai halakar da kai. Yau da zai ce Allah imawa na kaza, manzo Allah ya ce wallahi Allah zai halakar da mutum. Da zai yi rantsuwa ga Allah, manzo Allah ya ce wallahi da Allah sai ya barantar da shi da wannan rantsuwa. Shin ya ƴan uwa masu imani, ya ku ƴan kasuwa, shin waɗanda kuke rayuwa da su kun san mai irin wannan bakin ko ba ku san shi ba? Shin kun gan shi kun san shi ko ba ku san shi ba? Allah ya nuna maka shi wane ne ko Allah bai nuna maka ba? Da ni da kai babu wanda ya san shi. To sauƙaƙa, babu mamaki al'amarinka ya kai zuwa gare shi. Yayin da zai maka addu'a ƙwarai sai Allah ya ƙara buɗa maka. Ba mamaki tsananinka ya kai zuwa gare shi. Yayin da zai maka mummunar addu'a kuma sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da haka ya ku ƴan uwa, muna ganin abin da al'ummar mu take fama da shi a wannan lokaci na tsananin rayuwa. Ya ku ƴan kasuwa, ku tausaya, Ubangiji ta'ala zai tausaya muku. Ku sauƙaƙa, Ubangiji ta'ala zai sauƙaƙa muku. Amma wallahi ku tsananta ko ku musguna, wallahi wannan bai sa ɗan adam ka tara dukiya, bai sa ɗan adam ka samu sa'ada, ka samu jin daɗi a cikin zuciyarka. Kai da kanka wata dukiyar da ka same ta, wallahi a ranka sai ka ji wannan dukiyar ba ta da daɗin ci. Kai da kanka ɗan adam, balil insanu ala nafsihi basira. Kowane mutum ya san kanshi, kowa da ke cikin mu nan kowa ya san kanshi. Abinda ka tara zai maka daɗin ci ko ba zai maka daɗi ba, wallahi kowa ya sani. Abinda kake da shi yana da daɗi ko bai da daɗi, wallahi kowa ya sani. Da haka ya ku ƴan uwa, ƴan kasuwa da ƙanana da manya, ku tausaya wa al'umma. Ma'aikata da kowa da kowa, kowa ya tausaya ma wanda yake rayuwa tare da shi. Duk wanda kake tare da shi tausaya mai, Ubangiji ta'ala zai tausaya maka. Sauƙaƙa mai, Ubangiji ta'ala zai sauƙaƙa maka. Amma kar mutum yayi tsanani ya musguna ma wani Duk abin da kaga ya same ka na fitina ko na jarrabawa, to tabbaci wannan abin ya zo ne dalilin abin da ka aikata da hannayenka. Allah na jarraba ka ne da abin da ka aikata da hannunka. Me ka aikata na alkhairi, Allah ya jarrabe ka da wannan alkhairin domin ya gani shin zaka ƙara ne ko zaka rage. Me ka aikata na sharri, Ubangiji ta'ala ya jarrabe ka ya gani shin zaka tuba ko kuma a'a koma zaka ka doge da yin wannan aikin. Ubangiji ta'ala ya shirya da mu. Da haka ya ku ƴan uwa masu imani, ya inganta a cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, lokacin da wani bakawai ya zo ya fitsari a masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sahabbai suka taso zuwa gare shi, da zaran za su buge shi, sai manzon Allah ya ce musu a'a, ku Ubangiji ta'ala ya aiko ku ne masu sauƙaƙawa al'umma. Ubangiji ta'ala bai aiko ku masu musgunawa masu tsanantawa ga al'umma ba, da haka kar ku buge shi, ku ƙyale shi. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa Ubangiji ta'ala ya ji kan mutumin da yake mai sauƙi a wajen kasuwanci, yayin da zai siyar yana siyarwa ne da sauƙi, yayin da zai siya kuma yana siya ne da hankali na alkhairi, yana siya ne abu na ƙwarai, yayin da zai yi hukunci kuma zai yi hukunci ne bisa ga abin da ya dace. Ubangiji ta'ala ya datar da mu da abin da yake shine alkhairi. Ubangiji ta'ala ya kare mu da abin da yake sharri ne, madaukakin sarki ya tsare mu da tsarewarsa. Godiya ta tabbata ga Allah ubangijin talikai. Ina shaidawa babu abin bauta da gaskiya sai Allah, shi kaɗai yake bai da abokin tarayya. Haka ina shaidawa lalle Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bawan Allah ne kuma manzon Allah ne, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi da sahabbansa da dukkanin waɗanda suka biye masa da kyautatawa har izuwa tashi alkiyama. Bayan haka ya ku ƴan uwa masu imani, mu yi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam domin yin aiki da faɗin Allah ta'ala da yake cewa lalle Allah da mala'ikunsa suna yin salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ku wanda suka yi imani, ku yi salati ga Annabin rahma, Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa dhil ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'daika a'da ad-din wansur ibadaka al-muwahhidin. Allahumma aminna fi awtanina wa aslih a'immatana wa wilata umurina ووفقنا وهم لما تحب وترضى يا رب العالمين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا. اللهم قنا شر ما أهمنا وغمنا. اللهم هب لنا منك عملا صالحا يقربنا إليك. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم من أرادنا بسوء فرد كيده في نحوره. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم افتح لنا أبواب الخير كله. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. أقول قولي هذا وأستغفر العظيم الجليل لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.